Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin Jaruma Novel TV, wanda muke kawo muku magunguna masu amfani na sunna wanda bai cutar da ɗan adam, ballanta nema ya kawo masa wani side effect. Sannan muna kawo littattafan Hausa masu inganci da faɗakarwa da kuma game da nishaɗantarwa a cikin Jaruma Novel TV. To a yau za mu kawo wani haɗin ne, har yanzu muna cikin haɗin nono. To, a yau za mu yi kayan gyara kuma a yau. Wasu daga cikinku daga zarar sun haifu, haifuwa ɗaya tak, shikenan sai kaga nono ya koma kamar silifas. Ma'ana nono ya zube kenan. To, wasu magidancin gida suna waɗannan abubuwan yana takura su, amma ba su iya yin magana. Saboda me yasa? Saboda nonuwa. Wataƙila ma a waje yana kallon irin wannan nonuwa. To me ya kamata ki, uwar gida? Me ya kamata ki gyara shi? To ki matso kusa da ni. Ni Jaruma zan baki haɗin da ya kamata ki. A yau zan baki shi. Za ki nema habbatus sauda, za ki nema hulba, za ki nema alkama, sannan za ki nema gyaɗa, riɗi, sannan za ki nema ɗanyar shinkafa, sannan za ki nema busasshen karas. Waɗannan abubuwan da na ƙirga muku su za ki haɗa su gu ɗaya dukkaninsu, sannan ki yi amfani da shi kamar kunu. Za ki haɗa su ne kamar kunu, kamar yadda aka ƙirga miki kamar kunu. Sannan bayan kin yi shi kamar kunu, sai ki nema zuma saboda ya ɗan ƙara miki daɗi, saboda irin su habbatu sauda kin san ba daɗi ba ne da shi, uwar gida. Sai ki haɗa shi da zuma saboda ya ɗan ƙara miki daɗi. Bi iznillah ta'ala, wannan haɗin da na baki zai matuƙar yi miki amfani kuma zai cicciko da nonuwarki ba daɗewa ba. Saboda duk maganin da za a baku za a ringa faɗa muku ne ga illolinsa kuma ga fa'idojin shi. To wannan fa'idan gyaran nonon kenan, zai ringa cicciko miki da nono bi iznillah, insha Allahu rabbi. Daga nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na yau, sai dai kuma mun ƙara haɗuwa da ku a gobe, shirinmu na gobe, insha Allahu rabbi. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu a kan kare.